Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salsabila na bamu labarin cewa na fito ɗaure da tawo sai na ji ana ƙwanƙwasa mun ƙofa, na zo na buɗe, muna haɗa ido ta rikice, sannan na ga ta ɗaura fuska tare da yin tsaki ta juya. Ani ma tsakin na yi na rufe ƙofa ta da ƙarfi, sai kawai ta fashe da kuka. Ya ce, wai menene? Ni dai na zagaye su na wuce, ta sake bina da kallo ta ci gaba da kuka. Bata bar kukan ba sai da na buɗe ƙofa ta kun. Ta kalle shi ta ce, ni dai ka maida ta gida idan har kana so na zauna da kai. Ya ce zancen ta koma bai taso ba saboda abbana ba zai taɓa amincewa ba. Ki dai faɗa min abin da ba kya so sai na sa ta daina. Ta yi shiru, a nan ma ba ta yi magana ba, ni kuma na sa kunne na ji abin da take wa kukan. Wato ganina a haka ya firgita ta sosai hala. Ina cire makullin na leƙa na ga ya janyo ta yana rarrashi sai kuka take yi. Ya ce, ki gaya min menene, ko akwai abin da ta miki ne? Ta ce, saboda matarka da kace ba ka son ta, kan munafunce ni kace ba ka son ta, ka tsane ta, amma idan ta zo wucewa sai ka kalle ta don wulaƙanci haka ka ƙyale ta, maimakon ka ce ta sa kaya ta rufe ko ina a jikinta, ka bata ta fito haka ka bi ta da ido. A haka ai sai ta birkita ka ta canza maka ra'ayin son ta. Ka dube ta fa, ni kuma ka dube ni. Ya katse ta da cewa na fi ki saninta da ganinta, amma kuma ke ɗin nake so, kuma gashi muna tare. Da kika ce ganinta zai sa na birkice, ai tuntuni da ta yi, da kuma zan so ta, sannan da za ta ban sha'awa. Sai ta ture shi ta miƙe cikin kuka ta ce, ka cuce ni Salisu, ba zan yafe maka ba. Ashe dama kallon sakarya kake yi min, ba abin da baka sani ba nata, har kana iya gaya mun ni na saki jiki da kai ashe. Ya bi ta ta yi ɗaki da gudu yana ta faman cewa ki fahimce ni, ba wai ina nufin wai na ganinta na yi ta jajjame. Har na koma na zauna ina ta jin su yana faman ba ta haƙuri, ita kuma sai cewa take sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Na yi wuf na buɗe ƙofa ni ma da ƙarfin halina ina cewa to ai gashi nan sai ya zaɓa ko ni ko ke, kin san dai bindin raƙumi ya yi nesa da ƙasa, na fi ki komai, ko ya ka ce my love. Shi kansa kasa magana yi. Ta kalle shi ya kalle ta. Na ce ki daina kallon min miji, ai na ƙyale ki ne ku gama, dole da yake ban min abina, ƙarya kike, dama aro kawai na baki na 'yan wasu kwanaki, gashi dai Allah ya sa da bakinsa ya ce miki ba abin da bai sani ba nawa. Kuma bari ki ji, lallaɓa ni ta yi ya ce kin nace masa ne, ya rasa yadda zai yi da ki. Haba, sai ta kurma ihu. Shi kuma ya harzuka ya sake ta ya biyo ni. Ni kuma da shegantaka ta ina tsaye na ce mata kin gani ko, tsaya ki sha kallo. Yana zuwa a zuci sai kuwa na yi shahadar tsayawa domin na shirya tsayar da zan masa. Ya ɗaga hannu zai mare ni, kawai Allah ya bani sa'ar kaucewa, na daka tsalle na haye shi, na maƙalƙale ƙafata a bayansa. Shi ma hannun nawa na ƙanƙame da shi. Abin kamar a fim wai ya Salisu ya kasa min komai. Ita kuma ganin haka ta ja jakarta ta yi waje a guje tana kuka kamar uwarta ta mutu. Ganin haka yasa yayi na sake shi naki. Sai da na ga ta fice sannan na sauka. Ya ko danna min mari har sau biyu. Nan na dake na ce oho dai buƙata ta ta biya ko yanzu sai a bi ta a yau biko, amarya ta yi yaji. Kamar zai ƙara mun na ruga ɗaki ina dariya, danno min zagi yayi ya kwasa shi ma a guje. Ba su dawo ba har kusan mintuna 20 na ga ya janyo ta da ƙarfin tsiya ya shigo da ita. Na ko fito ni ma da neman fitina na ce oho dawowa kika yi, lalle ashe yanzu kika sa hannun ganin wulaƙanci da baƙin ciki. Ya kai ta ɗaki, kafin ya fito har yana sa mukulli yana kulle ta. Ya dawo na shiga na rufe yana ta dariya.
Ta kuma an batta da buga ƙofa tana faman ihun ya buɗe ta ta wuce. Ya zo ƙofa ta ya ce, buɗe ƙofan nan kafin na ƙirga uku. Na yi zamana ko na kula shi, sai ma tashi da na yi nan nemi riga da wando na saka. Ya ɗame ni da kyau, komai na jikina ya bayyana, riga kuma iya cibiya. Na sa ribbon kala kayan, na zuba gashi na gaba ya sauka akan kafaɗata. Kwalliya sosai na yi, na fece jikina da turaruka. Na kalli kaina a madubi na ga komai ya yi daidai. Duk da kaina na ciwo, sannan yatsun yaya Salisun sun kwanta a fuskata, hakan bai hana ni yin kyau ba. Duk da idona ya ci ko da kwalla, na ce yau sai na hana su rawar gaban hantsi, sai ta bar gidan nan. Na murɗa ƙofa zan fita, shi ma yana murɗowa zai shigo. Jin na buɗe makullin ya riga ni, saboda shi a zuciya ya buɗo da ƙarfi. Na yi baya zan faɗi, ya taro ni da sauri. Wajen damƙa hannuna ya janyo ni gaba, na faɗa a jikinsa. Da sauri na matsa baya na ce sorry. Ya ɗaga min hannu ya ce, wa ya ce ki amfani da wayan nan? Na yi shiru. Ya daka min tsawa ya ce, ba da ke nake yi ba, kin tsare ni da shegen idon nan nake kamar na mage. Sai kawai na fashe da kuka. Dama na daure ne za ni neman fitina da tsokana. Da faɗa gado na ci gaba da kukan, shi kuma ya ci gaba da sababinsa. Sannan ya fice da cewa za ki gane shayi ruwa ne, ba dai kin ce lalle sai kin zauna da ni ba. Na yi kuka na na gaji, sannan na tashi na janyo wata 'yar ƙaramar jaka na ciro wasu littattafai, amma na rasa wanne zan karanta a ciki. Tsaki na yi na maida su, na ce a raina, ko me yasa yaya yana ce da in karanta su oho? To me zan tsinta a ciki? Gashi dai ya faɗa da bakinsa ya ce ko me zan masa ba zan burge shi ba. Ni ma bai san a yanzu bana ko son ganinsa ba. Ina nan ban san yadda suka ƙare ba. Gajiya ne da kwanciyar, na sake buɗe jakar na ɗauko ɗaya, na fito falo, ba kowa sai dai magana da nake ji ƙasa-ƙasa. Na ɗan matsa kaɗan sai na ji tana cewa wallahi zan sa iyayena su tura da mota can Abuja a kwashe min kayana. Ni na fasa aurenka tunda ma na san yaudara ta kake. Me yasa baka fara aure na ba tun farko, ka fake da cewa iyayenka ne suka yi maka auren dole, yarinyar ma duk ta gama watsewa a titi. Don ka rena man hankali ka hana ni auren alhajin nan, ka ce ka san abin da za ka yi. Ko sharri za ka yi mata a raba auren saboda mu yi namu, amma kwana biyu sai kawai ka ce an mai da aurenku da ita. Ka lallaɓa ni ka kawo ni nan, ashe don ku taru ku wulaƙanta ni ne, to Allah ya isa ka cuce ni. Da ƙarasa da kuka, shi kuma ce don Allah ki riga murya ka ta ji. Na rantse miki har ga Allah ban yi komai da yarinyar nan ba, saboda ba zan iya ba ne har abada, saboda ƙyamarta nake yi. Ki bar ganin kyawunta, ni kamar baƙin kumarci nake gani a idona, balle ta burge ni. Na fa san da ita na zaɓe ki, kuma aure kamar an yi an gama. Ki ma daina batun kwashe kaya saboda can za mu tare, ba ki ga na ƙi yadda a kai ta can ba? Ko nan kaɗai ya cike aminta da son da nake miki ba na wasa ba ne. Shekarunmu nawa muna soyayya, kin zama jini da hantata, har abada ba zan taɓa son wata ƴa mace ba sai ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki, don Allah ki taimaki rayuwata, kar ki ce za ki guje ni please, zan iya shiga garari. Ita kuma ki ƙyale ni da ita, zan yi maganinta, ki sa ido ki gani, da ƙafarta za ta gudu idan wuya ta yi wuya. Yanzu faɗa min abin da kike so na yi, wani mataki kike so na ɗauka a kanta, faɗi ki ga aiki da cikawa yanzu nan. Ni kuma ina son in tabbatar, ina tsaye ne amma ƙafafuna karkarwa suke yi da irin maganganunsu. Ban dai ji abin da ta ce masa ba. Na ƙarasa waje da ƙyar, numfashina ya fara sama-sama. Na zauna a kan wani ɗan dakali, sai kurum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake yi. Na rufe ido na, jiri ya fara ɗiba ta, littafin ya faɗi. Na ji maganar yaya a kaina yana cewa daga yau sai yau kan na sake ganin kin fito haka, kina so ki haddasa min fitina a gida. Can Najeriya ma baki banni ba, nan ma haka baki banni ba, to bari ki ji, baki isa ki koran min masoyiya ba, ƙarya kike yi. Kina yarinya da ke wacce ko shekaru 18 baki kai ba, ki zauna.
Tun da kin nace ki ci ki sha, amma ban ga zan iya asarar kuɗina ba wajen saya miki sutura. Saboda miji kan saya ma macensa sutura ne ta yi masa kwalliya ya gani, to ni bana buƙata haka. Idan ma sutura ce na ganki da su kamar sa cikansu, domin haka ka kiyaye abin da zai harzuƙa ni, sai na kashe ki in rufe ki a nan na kashe banza, karnukan turawa su ci, ko da yake suna ci su ma fa tasu ta ƙare saboda guba za su ci. Yana kaiwa nan ya juya ciki, tunin na gyagije maganganunsa sun tsaya min kamar mashi a zuciya. Wata sabuwar tsanarsa ta bi ko ina a jikina har ina ji kamar zan yi amai. Ɗaci-ɗaci na ji bakina yana yi. Jirin ya daina ɗauka ta. Littafin da ya faɗi na buɗe na fara karantawa, ina son ganin me yaya Kabiru ke son na gani ko na karanta a ciki, saboda idan har ban rama abin da yayi Salisu yake min ba, zan iya haɗiyar zuciya na mutu, ko kuma a ji na yi bindiga ne kaɗai. Na kai awa ɗaya da wani abu sannan na miƙe ina murmushi saboda na ji daɗin littafin. Ganin yadda labarin ya zo da yadda soyayya ke wahalar da ɗan adam. Zuciyata ta rage tuƙuƙin da take yi, na shiga ciki a falo na tarar da su, ni dai na wuce ba su ishe ni kallo ba, amma ita harara ta bi ni da ita. Ta ɗan saci kallonsa ta ga ko kallona bai yi ba. Sai ya kalle ta ya ce, kina buƙatar wani abu ne ta kawo miki? Ta girgiza kai ya ce, oke. Har na kai ƙafata waje zan fita, na ji ya ce, kwanukan nan mu za mu kwashe miki? Na ce, ina zuwa. Ya daka min tsawa ya ce, dawo ki kwashe, ina magana kina ce min kina zuwa. Na dawo na shiga kwashewa ina kaiwa kicin. Duk inda na yi tana bina da ido, haka shi ma tana so ta ga ko zai kalle ni, amma bai kalle ni ba, sai dai a sace ya kai. Har na gama na zo zan wuce ya ce da ita, suti, me kike buƙata ta dafa miki na dare? Ya tsana fuska ta yi, ta ce, ta bashe kawai, mu fita mu ci a waje. Ya ce, ke fa kika ce ba su iya abincin ƙasanmu ba har yayi daɗi, kuma da gani ɗazun kin ji daɗinsa ƙwarai. To me ya hana ki faɗi duk abin da kike so ta yi miki yanzu? Ta ce, ba na son tana yawan kaiwa da komowa ne a falon nan. Ni dai iya abin da na ji kenan, na ce a raina abin da baki isa ba kuwa kenan. Ban fito ba sai bayan na yi sallar isha, amma yanzu doguwar rigar bacci ce a jikina mai yankakken hannu, na nufi kicin don samun abin da zan ci. Sai na ji fitarsu a mota, tsaki na yi, na soya ƙwaina mai ruwa-ruwa, na ɗauko madara, na dawo falo na zauna na sha, shi ma dai da ƙyar nake haɗiya saboda yunwa kawai ba don daɗi ba. Idan na tuna maganar yaya, na kan goge ƙwallon da ta ɗan taro a gefen idona. Ba su dawo ba sai wajen 11, kafin nan bacci ya ɗauke ni, motsinsu na ji. To a taƙaice watanninmu 2 da sati ɗaya ina ganin bakin ciki. Ranar wata Litinin ina wankin ƙananan kayana sai na ji kakarin amai. Da yake ina zaune ne ta bayan ban ɗakin shi ne, amai ake yi, kamar kuma ya ƙi fita. Dama na yi mamakin rashin fitarsa yau Litinin. Kamar in je wata zuciyar ta hana ni. Sai da na gama na shiga ciki, ba a daina ba sai nishi kamar na fitar rai. Ƙarfin hali na yi na murɗa ƙofa na shiga da sallama. Ni ce har bayansa na same shi ya yi rubda ciki sai kakarin amai yake, idonsa a rufe. Hankali na fa ya tashi saboda ban taɓa ganin babba na ciwo haka ba. Gashi daga shi sai gajeren wando. Na matso na tsuguna ina ce masa, sannu, me ke damun ka yaya? Bai iya cewa komai ba, sannan idonsa a rufe, ni kuma na rasa ta inda zan taimaka masa. Naga kuma jikinsa na kaɗuwar sanyi. Na ce da shi, ka tashi ka je ɗaki mana. Bai tanka min ba, gashi ya ɓata bayan da jikinsa duka. Jin shirin ya yawa ya sa na haɗa ruwan sanyi da na zafi amma a shawa na sake masa, da alama ya ji daɗin hakan. Yana daga kwance ina tsaye har kusan mintuna 10, sannan na je ɗaki da sauri na ɗauko tawul na zo na kama shi ya zauna na goge masa fuska.
Sai min nuni da in kama shi ya tashi. Haka ko na kama shi ya miƙe, jikinsa na rawa muka fito yana ɗigar ruwa. Ganin haka yasa ya ce, "Cire mun wando ki ɗora mun tawo." Amma da ƙyar, har bakinsa na rawa. Nan ne na ɗan tsaya kallonsa. Ya maimaita, ba yadda zan yi, haka na ja wandon na sa ƙasa da hannu ɗaya, idona kuma rufe shi na yi, sannan ya ƙarasa cirewa, na ɗaura masa tawul ɗin muka nufi ɗakinsa, na taimaka masa ya kwanta tare da rufe masa bargo. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.